Mata suna son namiji wanda yake da mai emotional control, emotional unavailability, wanda yake zama very calm lokacin da aka bashi haushi, baya reacting, baya mita, baya yawan surutu, amma he remain gallant. He don't give a fuck, he don't give a damn. Me nake nufi? Zan baku misali. Ko a films, wannan an ce maka actor ne, so actor baya yawan surutu, actor baya reacting, actor shine star a film. Wanda ya zama soft actor, wanda yake bin actor, he is not a main actor, za ka ga shi yake shan wahala. Ko a ɓangaren soyayya, za ka ga shi yake boye-boye mace, yake tu shi yake mata komai, amma ba ta appreciating nashi. Amma actor shi baya yi kuma ana bin shi. Learn from film, ka koya daga film, akwai hikima a wannan. Actor za a gani wannan shine main actor, shi baya komai, baya reacting, baya nuna soyayya sosai, you understand? Amma shi aka fi so. Saboda me? Ya riga da ya fahimci, director ya fahimci cewa in order film din yayi kyau, dole sai an yi film din kamar haka. Amma idan actor ya koma yana yin duk abin da zai yi, za ga film ya lalace. In fact, he is not even the main actor, ba zai yi haka ba. So ya kamata ku san wannan. As a man, duk abin da mace ta yi kana reacting, komai korafi, komai surutu, komai ka kai karanta nan, ka kai karanta gun kawayenta, ka kai gun mamanta, ka za a ce ma ba za ka yi rike mace ba. Wannan ne haka zai rike mace, komai sai ya yi korafi. Za a fara doubting akan ka cewa kai mutum ne mai yawan korafi. Komai ka je gidansu ka kai karanta, ka samu brodinta ka kai karanta, ka samu baffanta ka kai karanta. As a man, you are not strong. As a man, you have to be strong. Dole sai ka zama strong for you a ce ka iya zama da mace, because na sha gaya muku cewa ita mace ma har kawai lokacin da ake cikin zaman lafiya za ta zauna ta ga cewa ai soyayyar nan ana zaman lafiya, dole sai ta creating drama. Ita mace ba ta yadda a zauna lafiya a relationship, because ta san cewa in ana zaune lafiya, to kai za ka yi control ɗin relationship. So ita kuma mace ba ta son wanda zai control ɗin relationship. Tana so all the times idan ta yi creating ɗin drama, ta san cewa ita ne za ta zama in control. Duk wanda yake creating drama a relationship, shi yake zama in control. So mace all the times tana so ta zama mai in control, because mace ba ta so ta bada power ta relationship. She don't want to give off, she want to hold on power a relationship. Ta san cewa lokacin da ta zama na cewa a cikin relationship din ya zama na cewa ana zaman lafiya komai, to ta bada power ta ne, tana bada haƙuri komai ta tana ba. Mace ba ta bada haƙuri. Mace, she is not accountable, you understand? Wannan in ta yi laifi, za ta yi laifi, sai an ja da ita. Saboda me? Su riga da sun fahimci cewa the game of relationship 100% ta understanding, su suke ruling in the game of relationship. So ya kamata ka san wannan, very important. Kar ka zama mai yawan reacting, mai magana ɗaya sai actions. Magananka, action ɗinka ya fi magananka, magananka ya zama very short. That is namiji kenan. Amma namiji all the times korafi, mace ya ta creating maka drama, ta kuma tana dariya, you understand? Ya kamata ka san yadda za ka yi. I'm a master of drama. Na iya creating drama. I'm very good in creating drama. Haka kawai ma ina creating drama. I remember lokacin da nake makaranta, kowa ya san mu ajinmu, duk wanda ya san ni ajinmu ana kirana the master of drama. Na iya creating drama because I understand, na fahimci game na relationship very good. Allah samu dace.